A karan farko, ƙasar Amerika ta ba da umarnin a fito da wannan makami hatsabibin missile wanda ake kira da Dark Eagle. Wato wannan wani hypersonic missile ne da ƙasar Amerika ta samar wanda yana da matuƙar hatsari ƙwarai da gaske, wanda ƙasar Amerika ta ba da umarnin idan har za aka dawo wannan yaƙin da za a koma tare da ƙasar Iran, to in aka dawo wannan yaƙin zagaye na biyu, to za su iya amfani da shi wannan makamin Dark Eagle. Sakamakon ƙasar Amerika dukkanin wani wasu wato ainihin manya-manyan makaman da aka san ƙasar Amerika da su, to kusan babu wani kalan makamin Amerika wanda bata yi amfani da shi ba a cikin wannan yaƙi. Amma kuma ƙasar Iran ga ta har yanzu tsaye take ƙyam da ƙarfinta, inda wannan abin ya ba ƙasar wato ainihin Amerika mamaki ƙwarai da gaske. Yaya aka yi dukkanin wasu makaman da suke da su sun yi amfani, amma har yanzu ƙasar Amerika, ƙasar Iran tana nan tsaye? Sannan kuma wasu jirage na ƙasar Amerika idan suka gilma saman ƙasar Iran suna kakkaɓo su. Inda wannan ganin wannan ya sa ita ƙasar Amerika suka ba da umarnin cewa lalle a fito da wannan hatsabibi makami na wato ainihin hypersonic missile mai suna Dark Eagle, a yi amfani da shi wajen wato kaima Iran farmaki. Inda shi wannan makamin ba su taɓa amfani da shi ba, ba a taɓa amfani da shi wai akan wata ƙasa ko a cikin wani yaƙi ba, amma dai sun ƙirƙire shi, yana nan suna da shi. Inda wannan makamin a wato wasu bayanai da muka samu, wannan makami an sun tanade su ne ita ƙasar Amerika domin su farmaki ainihin ƙasar Iran, ƙasar China. Ƙasar China suka yi ma wannan tanadi, tunda a jawabai na shi wato ainihin Donald Trump da sauran manya-manyan jami'an gwamnatin ƙasar Amerika, a cikin jawabansu zaka ji in suna magana akan shi wannan makamin suna cewa wannan makamin zai iya dira har tsakiyar ƙasar China. To wannan yake nuna kenan akwai alamun waɗannan makamai, wannan missile an tanade shi ne domin ita wato ainihin ƙasar China. Inda abin da ya sa ƙasar America ta ba da umarnin a fara amfani da shi wannan makami na wato ainihin The Black Eagle shine wato abin da ya ba ita ƙasar America mamaki, dukkanin wani wato airbase ɗinta da kuka sani a filin sauka da tashi na jiragenta da suke a Gabas ta Tsakiya, kun riga da kun sani cewa ƙasar wato ainihin Iran ta riga da ta lalata su gabaki ɗaya. To inda ba ta da inda jirage za su riƙa sauka da tashi domin su je su kai farmaki. To shi ne suka ce to lalle ya kamata su yi amfani da missile kamar yadda ita ma ƙasar Iran take amfani da missile wajen kai farmake-farmake a dukkanin wato inda ta so ta hara. Babban dalili dai na fito da wannan makami wato ainihin Dark Eagle hypersonic missile a ƙasar America shine sakamakon an ɓata dukkan wasu military base inda jiragenta za su riƙa tashi suna sauka. To shi yasa a yanzu haka ba wasu bayanai suna nuna cewa an aje wato wasu ainihin launchers a cikin ƙasar Saudi Arabia da wasu wurare inda ake tunanin idan sun dawo wannan yaƙin za su yi amfani da waɗannan wato ainihin missile su riƙa kai ma ƙasar Iran farmaki. Duk da shi wannan makami ba su taɓa amfani da shi a fagen yaƙi ba, har yanzu dai ba a san yanayin irin ƙarfin ɓarnar shi da dai sauransu ba. Amma kuma ƙasar Iran a tsaye take, sakamakon sun yi amfani da dukkan wasu makaman da za su yi amfani, kusan rabin makaman ƙasar Amerika, ka ce kusan kashi ma kusan 55 na makaman ƙasar Amerika waɗanda take da su, wanda aka san tana yaƙi da su, gabaki ɗaya sun ƙare. To shine a karan farko ta fito da wannan, wanda kuma in aka kai ƙarshen wannan shine makami ɗaya wanda ya rage ma ƙasar Amerika wanda bata yi amfani da shi ba, wato shine makamin ƙare dangi, inda shi kuma wannan taɓa shi wato jawo yaƙin duniya ne kusan na uku gabaki ɗaya, ko ina ne zai karɓa, domin ba wata ƙasa da za ta yarda makamin ƙare dangi ya wuce ta saman ƙasar ta ba tare da tana da shi ita ma ta yi martani ga ƙasar da ta harbo ya wuce ta sararin samaniyar ta ba. Allah ya sa mu dace.
To jama'a, ƙasashen Larabawa sun shiga uku a hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu. Sannan duk rikicin da ake yanzu a yankin Gabas Tsakiya, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki alhakin wannan rikici da asarar da aka tafka mata, ta jibga ma ƙasashen Larabawa guda biyar. Sannan kuma ta ce dole sai sun biya ta asarar da ta yi. Wannan fa magana wasa bace, domin yanzu haka magana tana gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da nake muku wannan magana. Wato Amir Sa'id Iravani ya tura Ma Majalisar Ɗinkin Duniya wani saƙo inda ya ce ya zama wajibi wato ƙasashe guda biyar na Larabawa su biya ɓarnar da duk aka ma wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan ana son zaman lafiya, saboda su suka taka muhimmiyar rawa yayin kai ma Jamhuriyar Musulunci har-hare, ta inda suka sahale da sararin samaniyar su, sannan kuma da base base ɗin sojojin Amurka da suke ƙasashen su, sannan kuma suka ba da shawarwari, sannan da bayanan sirri domin a kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin hari a halin yanzu. Ƙasashen da ake tsammanin za su biya wannan barna da aka ma Jamhuriyar Musulunci sun haɗa da Saudi Arabia, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Dubai, sannan kuma da Qatar, da Jordan da Bahrain. Wannan magana, kamar yadda gaya muku, a halin yanzu ba maganar wasa bace, domin yanzu haka tana gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan kuma ana neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani ko kuma abin ya ida lalacewa. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce muddin wa'innan ƙasashe ba su biya wannan bashi ba, to tabbas za su samu kansu a cikin yanayin da za su ce sun yi da na sani. Sannan daga ƙarshe sun ƙara tabbatar da cewa babu wani shugaba ko sarki ko shugaban ƙasar wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa da zai rayu muddin aka sake kaima wato wani jagora ko kuma jagoran addinin Musulunci ta Iran Mujtaba Khomeini hari a halin yanzu, ko kuma aka kashe shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato wa'innan ƙasashen gaba ɗaya za su yi asarar shugabannin ƙasashen su saboda hare-haren da wato Jamhuriyar Musuluncin za ta kai akan wato shugabannin ƙasashen shugabaki ɗaya a wannan hali. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara da cewa fa an mata ɓanna da dama, ta inda aka ruguza mata gine-gine, sannan kuma aka ja mata asarori. Wa'annan asarori kuma, kar ku manta, dama suna cikin yarjejeniyar tsakaita wuta da Jamhuriyar Musulunci ta aike ma Pakistan ta gaya ma ƙasar Amurka cewa ko da ana so a tsakaita wuta ta dindindin, to dole fa sai an biya asara da ɓannar da aka mata. Kasancewa ba ita ta fara kai hari ba, mamayar ta aka kai mata hari. To kenan tunda aka kai mata hari bata kai mutum hari ba, ya zama wajibi a biya ta ɓannar da aka mata idan ana so a zauna lafiya, ko kuma ta ci gaba da ramawa har sai ta tabbatar da cewa ta mai da asarar da aka mata. Yaƙi ɗan zamba ne. A halin yanzu kowa ya san da cewa kowa ya gaji da wanda yaƙi tsakanin Amurka ɗin da ita ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Sannan kuma a zahirance ya zama wajibi wa'annan ƙasashe su zauna su tattauna, domin kuwa a kowace rana Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana tafka asarori na rashin fitar da albarkatun man fetur ɗin ta yadda ya kamata. Sannan kuma ita ma ƙasar Amurka tana tafka asarori da ita da ƙawayenta domin ƙin ko kuma dakatar da hada-hadar da ake tsakanin wato ruwan ya yankin Arabian Sea da mashigin Hormuz da sauran sassan duniya, kasancewa ana tsoron barazanar farmakin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To kenan kowa yana ji a jikin shi a wannan gaba. Sai dai tuni muna samun kashe kishin cewa Amurka ma yanzu haka ta kusa watsar da makaman yaƙin ta, biyo bayan wakilan da shi shugaba Donald Trump ya tura wato zauren majalisa domin su tattauna da 'yan majalisa akan makomar yaƙin da ake yi da ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas da ake san duniya gabaki ɗaya. Ku ci gaba bibiya ta, yau ina da labarai na musamman akan wannan yaki, sannan kuma da binciken da ya nemi muku na tsawon lokaci. Allah ya samu dace, na gode.
Kuke ganin wannan mataki da Iran ta ɗauka akan waɗannan ƙasashe na Larabawa, duba da irin ganin yanda ta ɗauki wannan mataki mai tsauri wanda ana ganin ba kowa ne zai iya ɗaukan wannan mataki da muhimmanci ba, duba da irin yanda hukuncin da suka ɗauka ya yi tsauri da yawa? Amma ya kuke gani, shin ya halatta wayannan ƙasashen su biya ko kuma a'a, bai halatta ba? Muna sauraron ku.